Godiya ga wannan abin alheri da ya kawo mana a wannan gari namu. Allah ya saka masa, Allah ya kiyaye. Kuma muna ƙara roƙon mai girma da a yi mana wasu hanyoyi kamar haka. Na ɗaya, hanyar da ta zo daga bus stop ta bi ta ƙofar gidan mai kore, ta ɓulle ta majalisa, ta haɗe da babban hanya ta cikin Kawo. Ta biyu, hanyar Kawo Kudu Bypass, ta haɗe da bypass. Ta uku, hanyar da ta tashi daga makarantar firamare ta Kawo, ta shiga ta Kawon Gabas, ta tafi layin Ɗangaya.
Kai ba da, kai ba da.
Kuma Ɗan majalisa da ƙara gina mana ajujuwa a makarantar Kawo, domin ita wannan makaranta tana da wadataccen fili, amma ba ta da wadataccen ajujuwa.
Sai da ba da. Ana ce inda hula ce.
Akwai firamare, akwai islamiyya, akwai junior secondary, akwai senior secondary. Kasancewar rashin ajujuwa, senior secondary ɗin an ɗauke ta an mai da ita waje. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Kuma muna ƙara roƙon ɗan majalisa ya ƙara mana rijiyoyin burtsatse a waɗansu unguwanni da suke fama da matsalar rashin ruwa.
Haka ne wallahi.
Muna roƙon mai girma ɗan majalisa da ya tuna, mai girma ɗan majalisa kan ƙara ɗiban yara aiki, domin muna da yara da yawa waɗanda sun gama karatu babu aiki a cikin wannan gari namu. Bayan haka, muna roƙon mai girma ɗan majalisa da ya roƙon mana mai girma gwamna da a fara aikin hanyar mu da ta taso daga Kegin ta shiga cikin Kawo, ta shiga Tinshama, ta haɗe da. Kuma muna kira da jama'a a ci gaba da haƙuri da juna, a zauna lafiya, a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a. Allah ka ba mu zaman lafiya. Idan muka tsaya duba, babu wani abu da yake cikin ƙasar nan illa addu'a. Allah don Annabi a ci gaba da addu'a. Muna matuƙar godiya ga mai girma ɗan majalisa da tawagarsa yadda suka zo lafiya, Allah ya su gida lafiya. Allah ka ji kan magabatansa, sannan ka raya zuri'a ta albarka. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.